Wani abu na ƙiyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, qalilu widadil abdi fi kasafa'u. Ko mun kankanta, idan Allah ya ɗarsa masa, na tabbata ba zai je wuta ba, na tabbata. Kuma ko mun ɗan kankanta, idan Allah ya manna masa aljanna ba, na tabbata ba. Kai, ko manzon Allah ya yafe, Allah bai yafe ba. Ya faru da yawa kuma. Shi yasa ba arziki kamar Allah ya manna ka da manzon Allah. Babu tsiya a duniya kamar Allah ya sanya maka wani gani gani akan Annabi Muhammad. Allah ya gama da kai. Daman idan Allah ya kika ya gama da kai, sai ya haɗa ka faɗa da manzon Allah. Sai ka fara ganin, a ta ya zai kai kaza? Ai daga lokacin da ka fara auna wani martaba na Annabi, na rantse da Allah ka gane Allah ya fushi da kai. Iza a'arada Allahu anil abdi ashgalahu bima la ya'nihi, in ji Hassan al-Basri ko Imamu Junaidu, afwan. Wannan akwai hadari. To shine Shehu ke faɗi a cikin nan, alazillahu la yukhzi, wanda ke kan wannan gwadabe Allah ba zai kunyatar da shi ba. Baiti na ƙarshe da zan fassara akan makalla, afuwan, wanda ya ce yahuzu muhibbal Mustafa ma yarumuhu la tarabbas raiba a daharin lizil kanzi. Shehu radiyallahu ta'ala da ya gama duka sai ya ce yahuzu muhibbul Mustafa ma yarumuhu. To lale marhaban yan uwa masoya manzon Allah, mi farin ciki mai murna. Shehu radiyallahu ta'ala da duk ya gama sai ya kulle mana magana, ko na kulle magana na da baitin maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sabida farin ciki. Sai Shehu ya ce yahuzu muhibbul Mustafa ma yarumu, masoyin manzon Allah, muhibbul Mustafa, masoyin manzon Allah. To ga wani albishir, ya fuzu ma ya rumu, ya rabauta da duk abun da yake nema, wallahi zai samu, ko wallahi ya same shi. Wallahi masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abun da zai nema bai samu ba, babu. Kawai akwai wani abu ƙwaya ɗaya da har yanzu mai hikamu ke faɗi a cikin Ibn Ata'illahi, yana cewa rubba ma yudi fa huwa yumna'u wa rubba ma yumna'u fa huwa yudi. Da yawa yana ta murna wai an bashi a daidai lokacin da ya rasa. Da yawa kuka bai samu ba bayan a daidai lokacin ya samu. Wannan in banda bayin Allah ba wanda zai faɗi haka ka fahimta. Abin mamaki, irin wancan maganar na ɗazun da yake haka bayin Allah suke maganganun su kusan a haɗe. Ya ce da yawa mutum kan ta neman abu, kana ta roƙon Allah ya baka kuɗi, ya baka kuɗi. Yau abin da muka fi nema kenan, ya baka kuɗi. Day one, ran da ka fara roƙonsa, in tiriliyan ka roƙe shi, wallahi a ranar ya baka tiriliyan ɗin, tana nan kuma an sa maka a account ɗinka. Ran da ka fara roƙonsa, ranar Allah ya baka. Day two, gobe kenan, the following day ka ƙara cewa Allah wani tiriliyan ɗin. Ka ce kila ranar farko Allah in zama kamar Dangote mana, ya ce na baka. Gobe kuma wa za ka roƙa? Duk wanda ka roƙa sai Allah ya bayar. Amma da yake a zahiri kake kallo, baka kallon baɗini, musamman ma irin wusulin da muke yi ne, ba irin wanda bayan Allah suke ba, irin su shehi. To a nan sai su ta kallon Allah bai ansa ba, Allah bai ansa ba a daidai lokacin da ya ansa. A nan kuma daidai wannan lokacin, ran da aka san haka, wani ya ce Allah kaza nike so, sai Allah ya ce gashi nan. A wannan lokacin Allah bai ansa ba saboda bai san bakinsa, bai san komai nasa, bai san gobe ya dawo. Sai Allah ya tattara masa ya mika masa, an kore shi a halara. Kuma daga ranar ya nada carbinsa, don abin da ya daman abin da ya sa ya suwo carbin mai dubu, duk wannan abin da yake nema ne. To kuma Allah baya son bakinsa, da ya ce Allah kuɗi, sai Allah ya ce gashi, tashi ka ba mutane waje, ba zan ansa addu'anka ba, amma kuɗi kake nema, tashi ka bani waje. Nan fa ba a ansa addu'ansa ba ne aka haɗa shi da waɗannan. Don me? Malamai suna cewa duk ni'imar da ba za ta billa da kai lahira ba, azaba ce.